Assalamu alaikum. Wannan su ne kaɗan daga cikin kuɗaɗen da na samu akan wannan website na Luel.ai. Abin da ake yi, training AI ake yi sannan a samu kuɗaɗe. Za ka iya samun $19 per hour, wanda yake daidai da ₦25,000 a kuɗin Nigeria. Sannan ga wasu ma daga cikin kuɗaɗen da mutane na suka samu. So in kai ma kana son ka samu, ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Sannan a lokacin da za ka yi recording, kana buƙatar earpiece ne ko kuma headphone irin wannan ka yi amfani da shi, saboda shi ne zai baka dama su ɗauki muryarka, kuma in ka yi submitting aiki sai accepting nasa. In baka yi amfani da headphone ko earpiece ba, ba za su taɓa accepting aikinka ba, sannan za su rejecting ne, ba za su biya ka ko sisi ba. So wanda suke kan YouTube, zan ajiye link a description da ke wannan bidiyo na YouTube. Wanda suke Facebook, zan ajiye link a tare da bidiyon sannan da kuma comment. Haka wanda suke kan WhatsApp, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon. Wanda kuma suke TikTok, su duba bio da kuma comment, za su samu link na wannan bidiyon, su je domin su yi kuma su samu kuɗaɗe kamar yadda ni ma nake samu tare da mutane na. Ku biyo mu je zuwa. So daga zarar ka danna link, zai kawo ka cikin browser ne wacce kake yawan amfani da ita, ko kuma ka yi copy na link ɗin ka zo ka yi paste na shi. So in kai pasting, akwai sign in, akwai sign up, sai ka danna sign up. Abinda zaka sa anan, zaka sa first name naka, zaka sa last name, nan sai ka zaɓi email address da kake so ka yi amfani da shi. Age range, sai ka zaɓi daidai shekarun ka, misali in kana 18 na zuwa 24, in 25 ne zuwa 34, in 35 ne, in 65 plus ne ma sai ka sa. To ni wannan ne range na 25 to 34 nake ga na kai 26. Daga nan sai ka hitting continue. Sai dai kar ku manta, a nan nan za ku hitting gender, wato za ka zaɓa in kai mace ne ko namiji, sai ka saka. To ni mace ne, namiji ne, sai ka hitting continue. So right here a nan za ce ka zaɓi duk abin da ka zaɓen smartphone, high quality microphone, za ka danna. To sai ka zaɓi duk other device, gashi duk abin da kake so ka gaya ma sai ka zaɓa. Bari mu ga, bari mu yi selecting. Yawwa, za ka danna smartphone, high quality microphone, gashi nan duk sai ka danna su. Kawai ka danna su gaba ɗaya, kar ka danna other device. So bayan ka danna, sai ka yi hitting continue. Daga nan kana hitting continue, nan country zai ce ka zaɓi ƙasanka. A nan I'm a Nigerian, sai in zaɓi Nigeria. Sai kai scrolling all the way down, sai ka zaɓi ƙasar da kake, United Kingdom, gashi nan Brazil, ga su nan da yawa. Ina zuwa, kamar akwai Nigeria a option gaskiya. Hong Kong, Philippines, Vietnam, Bangladesh, yawa ga Nigeria, sai ka zaɓa. To daga nan native language, sai ka zaɓi English, shine a farko English nan ɗin. In akwai Hausa sai ka zaɓa, in kuma babu shi kenan sai ka bar shi a haka. Bari mu ga, sai ka danna. In kana jin Telugu ma, duk yaren, akwai masu jin Arabic, za ka iya sa Arabic. Yawwa, ga nan Hausa, sai ka danna Hausa, you are good to go, shikenan. So sai ka scroll all the way down, sai ka danna kuma audio, reading script or text, sai ka danna duk kowanne kana so. Kowanne in suka baka aiki za ka yi aiki da shi, sai ka danna. So ka danna "I agree to the terms of service and privacy", sai ka danna, sai ka yi complete sign up. So kana danna complete sign up anan, shi kenan, su ce ma "Go to sign in". So right here abin da za su baka dama shi ne za ka sa email address domin kai log. So kamar yadda suka nuna a nan ɗinnan, za ka sa email address naka, sai ka danna send magic link. So kana dannawa, abin da za su tura ma OTP ta cikin email naka, sai ka ɗauko OTP ɗin nan ka saka. Sometimes za ku ga instead of OTP sun tura muku wato link, sai ka danna, sai ka koma cikin email naka. In koma cikin email, ga nan sign in to Luel, sai ka danna. To wannan text ɗin sai ka yi copy nashi, sai ka danna copy URL. Kana danna copy, sai ka dawo cikin browser da kake aiki, sai ka zo kai pasting nasa. Za ka yi pasting wannan link ɗin. Kana pasting, automatic zai yi verifying, sannan zai redirecting naka right into your dashboard. Signing in, please wait while we set up your account. So now set up ne wannan. This is because it is my first time logging into this account. Amma inda a ce ka misali next time ko da ka log out in kai, shine abin da za su baka. So abin da za ka yi na farko domin kai set up, ba wai KYC bane, za ka danna nan profile. In ka danna kan profile za ka yi, ko kuma ka danna alamar nan domin kai setting na username naka. Za ka danna settings. Kana danna settings, akwai inda dismiss. Yawa, dan username ɗin gashi nan, za ka sa username.
Yadda ranka yake so, wato wanda za ku na amfani da shi domin yin hosting kai da abokinka. Sai ka danna done ɗin, shi kenan kai setting username naka, it is done successful. Sai ka danna okay. So right here akwai home, akwai task, akwai upload, akwai earning, sannan akwai profile. So mun gama da profile, abinda muke buƙata sai dai setup na payment. So ga nan task nan shine inda asali ake aikin, wato gundarin abun inda za ka yi aiki a baka kuɗi. To kun ga nan sun sa English conversation. So wannan shine za ku ga open. To duk wanda kuka ga open shine aikin da za ku iya yi, wannan kuka ga close shine aikin ba za su yi ba a yanzu. So wannan English conversational audio, sometimes za ku ga sun sa Tagalog English conversational audio, sun sa Tagalog before the English. So right here in kai hitting nasa, kun kamar yadda na faɗa muku, $19.8 per hour. Sai ka danna start recording, kun ga kusan 25K kenan. So ka danna start loading listening right here, preparing your enrollment challenge. So anan a farko, in if this is your first time coming here, za su baka wasu words da su ce ka karanta while you Leave session. Kana danna leave session, shikenan ka yi ending successfully. So wannan shine a taƙaice da ake. Sai kuma yadda ake setting na payment method, wato in za ka yi cash out, za ka yi hitting profile. In ka yi hitting profile, anan za ka yi setting payment method na Stripe right here.
So bari mu ga right here yadda ake setting na payment method. Bari mu ga in ka danna kan profile, ba sai nan ba, za ka iya danna earnings. Wato a nan za ka ga shine na manta ba muku explanation ba, za ka ga yawan kuɗin da ka samu wato through this. Sai kuma kai setting payment method. In za ka yi setting, ba ta nan za ka yi ba, dole za ka danna kan nan ne, sai ka danna settings. Kana danna settings, zai baka dama inda za ka yi setting payment method. Kun ga nan, sai ka danna update payment method. Wato ni na riga da na yi. To a nan za ka danna Stripe Bank nan, sai ka danna full name naka, sai ka hitting continue. So Stripe account connected successfully. Na riga da na yi connecting account. Kawai abin da suke buƙata, za su je ka sa account number na bankin da kake so amfani da shi na Nigeria, sai kuma za su ce ka saka wannan code. Akwai wani code da suke buƙata, sai ka je ka yi searching nashi. Bari ku ga yadda code ɗin yake. Code to anan ɗin kun ga za su ba, kun ga ga is ga nan swift code na First Bank. In Access ne, zaka iya danna Access Bank swift code. Whatsoever the bank you are using in Nigeria, in ka danna za su baka. Kun ga the prime code for Access Bank in Nigeria is gashi nan sun baka. To shine zaka je ka saka a wannan wurin. So in ka saka shi kenan, you are good to go, zai yi connecting successfully. Na riga da na yi connecting. So duk lokacin da in ka zo earnings, in kuɗin ka ya kai, you request for payout, gashi nan na riga. To yanzu babu ko sisi. Inda akwai kuɗi da za su ce ma payout, kana yin payout within 2 days za su tura ma kuɗin ka zuwa bank account. Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara.